Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna Wuta da Ruwa na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Suna na ɗan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Isan ta kama wannan tsoho ta dube shi ta ce, "Baba, me yasa ka yi gangancin tarar waɗannan mutane ka gaya musu baƙaƙen maganganu haka?" Tsohon ya dubi Isan idanunsa cike da ƙwalla ya ce, "Ya ke wannan baƙuwar 'yar kasuwa, ki sani cewa yau shekara ta 45 ina yin kasuwanci a wannan kasuwa. Sau bakwai wannan masarauta tana lalata mini jarina. Sai na je na yi su a kogi tsawon watanni sannan nake samo wani jarin. Ko sau ɗaya ba su taɓa sausaya mini ba saboda tsufana, matata ma ta fara girma kuma ta kasance makauniya, sannan tana fama da cutar mutuwar ɓarin jiki, babu damar ta iya yin wata sana'a. Ba mu taɓa haihuwa ba tsawon shekaru 40 da yin aure, kuma ba mu da kowa a garin nan, ni da ita zuwa muka yi daga can wata nahiya nesa da nan. A yau ɗin nan na baro gidana babu abin da za mu ci, kuma ban siyar da komai daga cikin hajata ba, gashi an tattake hajar ta lalace gaba ɗaya. Menene amfanin rayuwa yanzu? Ai gara na mutu na huta da wannan baƙin cikin." Yayin da Isan ta ji labarin wannan tsoho, sai ta kamu da tsananin tausayi har hawaye ya zubo mata, ta dube shi ta ce, "Baba, kar ka damu, muna tare da Allah, yanzu za mu baka taimako kuma zan bi ka mu je gidanka na ga matarka." Murna ta kama tsohon nan ya yi wa Isan godiya sosai. Isan ta kama tsohon ta taho da shi wajen Ra'is, suka ƙarasa inda sauran jama'ar ke zaune cikin alhini da baƙin cikin asarar da suka yi. Da isarsu gare su sai Ra'is ya dubi mutanen gaba ɗaya ya ce, "Ya ku waɗannan 'yan kasuwa, ina son ku rubuta sunayenku gaba ɗaya kuma kowa ya rubuta adadin asarar da ya yi yau domin a biya shi." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama dukkanin mutanen, suka kama kace na ce. Wani matashi daga cikinsu ya miƙe tsaye ya dubi Ra'is ya ce, "Ya kai wannan attajirin ɗan kasuwa, haƙiƙa ka zo mana da magana mai kama da almara. Ka sani cewa sama da shekaru 40 ana yi mana wannan zalunci a garin nan, amma ba a taɓa biyan mu ɓarnar da aka yi mana ba. Duk kuwa wanda ya yi yunƙurin a biya shi ɓarnar da aka yi masa, ƙarshensa sai dai a kulle shi ko a yanke masa hukuncin kisa ko kuwa dai a je a ajiye shi a kurkuku. Ra'is ya gyaɗa kai cikin alamun takaici matsananci ya ce, "Wannan karan ba za a sake zaluntar ɗayanku ba, kuma kowannenku sai an dawo masa da haƙƙinsa, kawai ku yi abin da na umarce ku." Mamaki ya sake kama matashin tare da sauran 'yan uwansa fatake. Nan dai cikin rashin ƙwarin gwiwa suka ɗauko tawada da alƙalami suka fara rubuta sunayensu a kan wata takarda, kuma kowa yana faɗin adadin asarar da ya yi ana rubutawa. Ra'is da Isan suka koma gefe ɗaya suka tsaya suna kallon junansu. Isan ta ce, "Yanzu ta wace hanya ya kamata mu fara ɓullo wa waɗannan azzaluman mutane?" Ra'is ya yi shiru yana tunani sannan ya ce, "Gobe ma za mu fito mu ci gaba da kasuwancinmu, kuma waɗannan mutane da aka zalunta su ma za su fito su kasa sabbin hajarsu." Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Lasbir a rana ta biyu da tagwayen fatake suka ƙara fito da hajarsu a kasuwa. To al'amarin Gimbiya Barlisa kuwa zuciyarta cike da farin ciki ta koma cikin gidan sarautar saboda sanin cewa a yau dai ta kawo ƙarshen waɗannan tagwayen fatake, tunda ba su isa su ci gaba da zartar da harkokinsu na kasuwanci ba a garin. Dalili kuwa shine ta sa an rushe gaba ɗaya shagunan kasuwar kuma an lalata dukkanin hajoji.
Ta tsiyata dukkanin 'yan kasuwar, babu wanda zai yi marmarin ya sake fitowa kasuwa ko ya kasa wata haja ta siyarwa. Da shigar Gimbiya Barlisa cikin falon, turakarta tana rawa da juyi saboda murnar abin da ta aikata, sai ta yi arba da shi zaune a kan kujera, fuskarsa a murtuke babu annuri ko kaɗan. Barlisa ta shiga taitayinta, ta sunkuyar da kanta ƙasa domin ta san cewa lallai yau ta ɓata wa sarki rai matuƙa tunda ta aikata abin asara a gare shi ba tare da ta nemi shawara ba. Sarki Karutul Baraz ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya taho dab da Gimbiya ya tsaya, sannan ya dube ta cikin nutsuwa. Ita ma ta ɗago kai ta kalle shi ya ce, "Kin jawo mana asara ta ginin shagunanmu na kasuwa. Kin talautar da 'yan kasuwa, yanzu ta yaya za su iya ci gaba da biyan mu harajin da muke samu a wajensu? Ta yaya za mu rinƙa samun kuɗin hayar shaguna da muke karɓa daga hannayensu a ƙarshen kowane wata?" Lokacin da Gimbiya Barlisa ta ji wannan tambaya, sai ta yi ɗan guntun murmushi ga sarki, sannan ta ce, "Duk abin da ka yi asara sai waɗannan baƙin fataken sun dawo maka da shi. Rumfar nan kasuwar da na sa aka rushe, sai sun sa an sake gina sabbi, waɗanda ma suka fi na da kyau da tsaruwa." Mamaki sarki ya dubi Gimbiya ya ce, "Ta yaya hakan za ta yiwu?" Gimbiya ta yi ‘yar tafiya taku biyu, sannan ta juyo ta sake fuskantar sarki ta ce, "Ya kai abbana, na san abin da kai baka sani ba. Asalin waɗannan fatake daga birnin Hairil Aswar suke. Su ne waɗanda suka kawo ƙarshen mulkin Sarki Aryana da 'yan majalisarsa, kuma suka ci gaba da mulkin ƙasar." Ko da Gimbiya Barlisa ta zo nan cikin zancen nata, sai Sarki Karutul Baraz ya cika da tsananin mamaki, ya ce, "Yanzu kin san da hakan, amma tuntuni baki sanar da ni ba? To ki sani, ba komai ya kawo su ƙasar nan ba face ɗaukar fansa a kan mutanensu da na kashe kimanin mutum 150. Lalle so suke su rushe mulkina kuma su kafa wannan addinin nasu. Yanzun nan zan tura a kawo su a ɗaure su a nan tsakiyar filin fada a yi musu kisan wulaƙanci." Sarki Karutul Baraz na gama faɗin haka sai ya juya da nufin ya fice daga cikin falon Gimbiya, amma sai Gimbiya ta ce, "Ya kai abbana, idan kai haka ba za ka taɓa samun nasara a kan waɗannan maƙiya namu ba. Dole mu ci gaba da nuna musu ba mu san ko su suwaye ba, in ba haka ba za su ci mu da yaƙi. Idan ba ka yarda da abin da na gaya maka ba, ka je ka tuntuɓi babban boka, shi ne ya sanar da ni a ɗakin bauta yau da safen nan sa'ad da na kai ziyara ɗakin bauta. Ka sani cewa so suke su yaƙe mu a siyasance domin su zubar mana da kimarmu a idanun talakawanmu, kuma su ba su ƙarfin gwiwa da za su mara musu baya su yi mana tawaye. Dole sai mu ma mun nuna musu siyasar mulki gami da yadda da yaudara da kisa, sannan za mu iya ganin bayansu. Ka sani suna da ƙarfin shiri na addininsu, shi ne babban abin da yake ba su tasiri suke samun nasara bisa duk abin da suka saka a gabansu. Dole ne mu nemi taimako daga wajen babban boka. Idan yaƙi za mu yi da su gaba da gaba, mun fi ƙarfinsu, amma idan muka bari jama'a suka fuskanci darajarsu, to tamu ta ƙare." To masu saurare, za mu kwana nan, sai ko mun haɗu da ku a episode na gaba. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV, inda muke karanto muku littattafan sarkin marubuta yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni ne naku a koda yaushe wanda nake karantowa.